Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafinmu na Adda'u wa Dawa, za mu tashi halaka ta 8, inda ya ce faslun. Ya ce faslun. Safha الثانية عشرة، الرابعة عشرة، أيوة. وإذا جمع الدعاء حضور القلب، Allah ce idan addu'a ta tattaro hudur alqalb, halartowar zuciya, wa jam'iyyatahu, ka ta haɗe shi gaba ɗaya, bi kulliyatihi, dukkaninsa, alal matsalub, akan abin da ake nema, akan buƙata, wa sadafa waqatan, sannan addu'a ta yi dace da wani lokaci, min auqatil ijabati as-sitta, daga lokuta na wato karɓar addu'a guda shida, wahiya su ne as-sulusul akhiru min al-layl, sulusi wato na dare na ƙarshe. Ana ka kasa dare gida uku, to kaso na ukun na ƙarshe, ba kasan farko ba, ba kaso na tsakiya ba, kaso na ƙarshe. Inda za ka gane wannan, ka gano lokacin da rana take faɗuwa ƙarfe nawa ne, ka gano alfijir ƙarfe nawa yake fitowa. To a nan lokacin sai ka raba wannan awannin na faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir, daga awa nawa ne, sai ga ya za ka raba su gida uku, sai ka ɗau kasan ƙarshe. To wannan kasan shi yake magana kai. Inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokacin komai ya fi natsawa, sai ka yi ibada ka cikin kwanciyar hankali a daidai wannan lokaci. Sannan inda za ka yi hadda Ƙur'ani, sai hadda ta fi zama a daidai lokacin. Ka tashi ƙwaƙwalwarka fes, wasu abubuwa na hayaniya ba su shiga ciki ba. Ka natsu, babu hayaniya, babu wani abu da zai ɗauke ma hankali. Ka yi haddar, sai ka ji haddar ta fi zama. Kun gane? Na ɗaya kenan. Sai ce wa indal azani, da yayin kiran sallah. Wannan shi ma yana daga cikin lokutan karɓar addu'a. Wa bainal azani wal iqama, na uku kenan, da kuma tsakanin kiran sallah da iqama, tsakankaninsu. Wa adbaru salawat al maktubat, da ƙarshen salloli na farillai, na huɗu kenan ko. Wa inda su'ud al-imami yawm al-jum'a ala al-minbari hatta tuqda as-sala, da lokacin da liman ya hau mimbari ranar juma'a har a idar da sallah. Na biyar kenan. Wa akhiru sa'atin ba'da al-asr min dhalika al-yawm, da ƙarshen lokaci bayan sallar la'asar na wannan rana. Ƙarshen lokaci bayan sallar, kafin magariba kenan, har zuwa lokacin faduwar rana kenan. Kuna fahimta? Wannan su ne abubuwa da ya faɗa guda shida. Wasa dafa khushu'an, kuma addu'a ta yi dace da khushu'i, kankan da kai, fil qalb, a zuci, wanki sara, da karaya, bayana yadan rab, a gaban Ubangiji, cewa ka karaya, kai ba kowa ba ne, ka sallama, baka da ƙarfi, baka da iko, baka da wata dabara, baka da wata hikima. Wa dhullan lahu, da kankan da kai gare shi, wa tadarruan, duk tafiya ɗaya, da kankan da kai, wa riqqatan, da karyewar zuciya. Wastaqbala adda'i alqiblata, sannan mai addu'a ya fuskanci alqibla a yayin addu'ar. Wa kana ala taharatin, kuma ya kasance a cikin alola. Wa rafa'a yadayhi ila Allah ta'ala, kuma ya zama ya daga hannayensa zuwa ga Allah, ma'ana yana roƙonsa. Wa bada'a bihamdillahi wa sana'i alaihi, sannan ya fara addu'ar da godiya ga Allah da yabo ga Allah. Thumma sanna bis salati ala Muhammadin abdihi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya biya Da yin salati ga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, bawan Allah kuma manzon Allah. Thumma qaddama bayna yaday hajatihi at-taubata wal istighfara. Sannan kafin ya faɗi buƙatar tasa ya fara gabatar da tuba ga Allah da istighfari a gurin Allah. Duk wannan hanyoyin da ake tattalawa don a karɓi mutum a karɓi addu'arsa. Thumma dakhala ala Allah, sannan ya tunkari Ubangiji da addu'ar tasa, wa alaha alaihi fil mas'ala, kuma ya nace masa wajen roƙon. Wa tamallaqahu, sannan ya nuna masa ƙauna, ana ya nuna wa Allah ƙauna. Wa da'ahu raghabatan wa rahaba, kuma ya roƙi Allah yana mai sa rai Allah zai bashi abin, kuma yana mai tsoron Allah. Wa tawassala ilaihi bi asma'ihi, ya tawassuli zuwa ga Allah da sunayen Allah, wa sifatihi, da kuma sifofinsa, wa tauhidihi, da kaɗaita shi. Zaka samu suna na Allah kuma sifa, sunan sifa ne na Allah, saɓanin mutum. Kun gane? Shi mutum zaka iya samun an sa masa suna mai ɗauke da sifa, amma kuma sai sunan sai ya saɓa wa sifa. Kun gane abin da nake nufi? Idan aka ce Allah Ar-Rahman, sunan Allah ne da kuma sifar Allah, sifarsa ce Ar-Rahman din, mai rahama ne hakikatan, sunansa ne kuma sifarsa ne. Kun gane? To kuma shi mutum za a iya samun sa masa suna Sahal. Menene Sahal ma? Sauƙi. To ana tunanin sifar da take jikin sunan ya zama ya tafi da shi, za a iya samun aka sai ya zama Sa'ab. Kun gane? To shi amma shi Allah ya aka faɗi sunansa, aka ce sunansa ne sifarsa, to haka yake, ba canjawa. Wa qaddama bayna yaday du'a'ihi sadaqa, sannan ya gabatar da sadaka kafin ya gabatar da addu'a. Fa inna hadha du'a, lalle ita wannan addu'ar wadda ta sha wannan kwalliya, la yakadu yuraddu abadan, wato za ga da wahala a ce an yi watsi da ita ba a karɓe ta ba. Wala siyama in sadafa al-adiya allati akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam annaha mazannatu al-ijaba, musamman ma idan abin ya dace da irin addu'o'in da Annabi sallallahu ya ba da labari cewa wadda addu'o'i ne da ake cikakken zaton cewa ana karɓar su, aw annaha mutadammina lil ism al-a'zam, ko kuma addu'o'in sun tattaro al-ism al-a'zam, sunan da yake mafi girma a gurin Allah. Fa minha ma fi sunan, daga cikin irin waɗannan ɗin akwai abin da yake cikin as-sunan, irin su Abu Dawud, su An-Nasa'i, su Ibn Majah, wa Sahih Ibn Hibban, da su Sahih Ibn Hibban, min hadith Abdullah ibn Buraida, daga hadisin Abdullah dan Buraida, an abe, daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sami'a rajulan yaqul, ya ji wani mutum yana cewa, Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ni lalle ina roƙonka, bi anni, da kan akan cewa lalle ni ashhadu annaka antallah, ina shaidawa lalle kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu abin bautawa sai kai, al-ahad, kai kadai, as-samad, wanda ake tunkara da buƙata, allazi lam yalid, wanda bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani mutum wanda ya kasance makamanci gare shi. Annabi sassan ya ji wani yana faɗar haka a addu'a, fa qala, sai ce, laqad sa'ala Allah bil ismi alladhi idza su'ila bihi a'ata, tabbas ya roƙi Allah da sunan da yake idan aka roƙe shi da shi yana bayarwa, wa idza du'iya bihi ajaba, idan aka kira shi da shi sai ya amsa. Kuna ganewa?
Na'am.
Ma'ana wannan lafazan da shi wannan bawan Allah ya faɗa. Kun ga annabi sassan ya tabbatar da wannan abin kenan da wannan bawan Allah ya faɗa. Wa fi lafzin, a wani lafazin, laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, tabbas ka roki Allah da sunansa mafi girma. Wa fi sunan, cikin as-sunan, wa sai Ibn Hibban, da sai na Ibn Hibban aidan kuma dai, min hadisi Anas bin Malik, daga hadisin Anas dan Malik, annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, ya kasance yana tare da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a zaune suna tare. Wa rajulun yusalli, kuma wani mutum yana sallah, thumma da'a, sannan sai mutumin yayi addu'a.
Ana bayan ya idar da sallah kenan, an kawo summa litakhir. Faqala, sai ce: Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, lallai ni ina roƙonka, bi anna lakal hamd, cewa lallai godiya ta tabbata gare ka, la ilaha illa anta, babu abun bautawa sai kai, almannan, wanda yake mai baiwa mai kyauta, badi'us samawati wal ard, maƙagin sammai da ƙasa, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci, ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, ya tsaye mai kula da bukatun al'umma. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya faɗa haka sai annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: laqad da Allah bismihil azim, tabbas ya kira Allah da sunansa mai girma, allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda idan aka kira shi da shi yakan amsa, wa idza su'ila bihi a'ata, kuma idan aka roƙe shi da shi sai ya bayar. Wa akhraja al-hadithaini al-imam Ahmad fi musnadihi. Al-imam Ahmad ya fito da hadisan guda biyu cikin Musnad ɗinsa. Wa fi jami'i Tirmidhi, a kuma cikin jami'u Tirmidhi, min hadisi Asma, daga hadisin Asma binti Yazid yar Yazid, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da mun Allah tabbata gare shi ya ce: ismullahi al-a'zam, sunan Allah mafi girma, fi hatainil ayatayn, su ne a cikin waɗannan ayoyin guda biyu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ilahukum ilahu wahid. Abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. Ko? Wani a istilahi nasa yana cewa wai kar a kawo kalmar ɗaya. Kun gane? Wato har yana cewa kar a cewa Allah ɗaya, sai dai a ce masa guda. Kun gane? Eh, wai idan ka ce ɗaya ai akwai biyu kuma aka iya cewa biyu. Amma ka ce guda. Amma shi ba haushe kuma yakan ce guda sai ce ɗaya. Sai ce guda kuma sai ce biyu. A harshe dai babban buƙata a fahimci me ake faɗa a gurin. Da Allah guda ɗaya ne kawai, ba shi da wani makamanci kuma ba biyu ba ne.
Hausa yake mai so ne.
Hausa ne, eh, to ai wasu abubuwa, akwai wasu abubuwa ma waɗanda suke zaka ji su idan kai shiru, kai kaɗai ka je ka zauna sai ka gano a tsarin Hausar kuskure ne, amma mutane ba su gane kuskuren ba. Kai kuma ka ce za ka taso ka ce bari ka gyara wannan kuskuren, sai ka faɗa cikin matsala. Kun gane? Kamar kalmar ma'aiki da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki. Ko a Hausa ake faɗa haka, amma idan ka auna abin da tsarin Larabci sai ga ai ba daidai ba ne a ce ma'aiki. Ko domin ismul fa'il ne, ai mai aiken shine ake ce masa ma'aiki. Ko kamar mai gini a ce masa magini. Ko?
Na'am.
To kamar irin waɗannan za ka ga cewa ibarar idan an auna ta da ƙa'ida ta Larabci ai ismul fa'il ne. To amma shi kuma Bahaushe sai ya faɗi wannan yana nufin ismul maf'ul. Ya ce ma'aiki, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ba Allah yake nufi ba. To kai kuma ka tashi ka ce bari ka sai ka gyara wa mutane kada cewa annabi ma'aiki, in sun ce masa ma'aiki ai Allah suke nufi. To su ba haka suke nufi ba, ƙyale su su zauna a inda suke. Tun daga abin da suke nufi an ka zauna lafiya, su ma sun zauna lafiya.
Kuma wasu abubuwan ma malam ba sa fito da ma'anar. Yanzu kamar fassarar da ake wa takawa. Sai a ce tsoron Allah malam.
Eh, haka ya.
Kalle ta kuma a yadda su malamai ba shi da wani alaka da fassara ta da tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Tunda tsoro a Hausa ai wani abu ne da na tsoro da zai firgita ka da tsoron.
Gaskiya ne.
Kuma an masu yadda take shine bin umarnin Allah
Da barin saba masa. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. To kaga wannan ka zo sharhi sai ka faɗa. Eh, amma Eh, shikenan.
Bahaushe ya ɗauka.
Eh.
Kan cewa na ji tsoron Allah.
Eh.
To ga abin da ake nufi, shi ma ya san abin da ake nufi, abin da aka gaya masa.
Eh, ƙwarai da gaske. Ku ji tsoron Allah ya bayan Allah, ya taqullaha ya ibadallah.
Nan ba an wuce wurin.
An wuce wani. To ya ce wa ilahukum ilahu wahid. Abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, la ilaha illahu, babu abun bautawa sai shi. Ar-Rahman mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Al-Baqara aya ta 163. Wa Fatihatu Ali Imran, da farkon suratu Ali Imran da yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ce alif lam mim. Ko?
Na'am.
Ana cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Ko? Akwai wani lokaci da aka yi Wata rigima, aka samu wasu matsaloli, 'yan makaranta suka yi zanga-zanga, aka fara ƙoƙarin za a yi ƙone-ƙone, aka ƙona wani, akwai wani coci a jikin masallacin Juma'a ne na Fage?
Na Fage.
Aka zo aka sa masa wuta. A lokacin an cuci mutane, saboda sai aka zo aka dinga kama ɗalibai wanda ma ba ruwansu, ba su san ma abin da aka yi ba, kuma aka dinga zuwa da su barikin soja ana azabtar da su a can, ana sa su suna shan wani ruwa na ƙazanta a lokacin. To sai aka kafa wani kwamiti, me ya jawo wannan abu. A lokacin mun ba da shaida akan wani da ake ce masa Idi Gwauron Dutse, sai muka samu kaset ɗinsa muka je muka bayar, wani baba guje wanda idan ya zo sai ya ce, sai ya jawo wannan ayar ya ce alif lam mim, ya ce ai su ma Hausa kin fassara muku abin daidai suke yi. Sai su ce in sun zo fassara sai su ce muku Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, amma ba za su gaya muku Annabi Isa dan Allah ba ne, sai su ɓoye su ce muku Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, alhali ga abin da aka faɗa can, ga abin da ake so ku gane can. Dan muka kai wannan kasa muka ce waɗannan su suka jawo abin da 'yan makaranta suka yi, su suka jawo wannan abin da 'yan makaranta suka yi. Ba ma guje ne ya koma kiristanci. Sai ka san su kiristoci suna so su samu wanda ya iya karatun Qur'ani don su dinga haɗa ƙarya da shi. A ji a wa'azinsu an jawo ayar Qur'ani su fassara abin da suka ga dama a wajen. Abin da suke so kenan.
Irin su Paul Gindiri.
Yawwa, irin su Paul Gindiri. Ko na Jos. Na'am.
Alƙur'ani mai fassara Hausa. A lokacin da ake samun su a kasuwa. Sun saye shi an katan da yake. Kuma sai daga baya aka gane.
Sai aka gane cewa su suke saye.
Wallahi sai daga baya. Sai daga baya.
Ai ba za su ga barna a cikinsa ba.
To malam, kai da za ka iya
gane. Bauchi da Allah ya ci faso da amarya shi ne riƙa zuwa in ka ji komai da kai ka ce musulmi ne.
To.
Sai daga baya aka gane.
An gane ba musulmi ba ne. Dama tun da farkon an gane ba musulmi ba ne, ai ba za a sayar masa ba.
Sai wahalar ganewa malam.
Gaskiya ne.
Ba guje ba guje ai yana da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai Reverend Dangora. Yana College of Agriculture ta abin nan ta Dambatta.
Yana lecturer ko? Yana lecturer?
Yana lecturer. Mun zauna da shi lokacin da yake karantarwa a Jesus Rangana. Komai al'ada mai kyau da ɗabi'a, amma kuma
babu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
babu la ilaha illallah.
Bari a yi sallah.
Akwai sabon sara kafin ka karasa Dangora. Nan ne garinsu, sai babansa ya mutu. Su mai lafiya suna cewa ko musulmi ne. Suka kama hanya tirya tirya yana karantarwa sai da aka tafi. Sai suka tadda mutane kawai sai shan giya suke.
An yi jingun jumga ana shan giya.
Sai aka ce ya aka yi ne. Sai can ga kanin baban nasa ya dawo, shine kaɗai musulmi a gurin. Sai sannun ku sannun ku sannun ku, ashe wani ya mutu, sannun ku. Sai da aka dawo sai a gano cewa shi ba musulmi Shi arne ne.
shi kansa arne ne. Kai. Kaji. Wasu da ke dama Hausawa ne, ai al'adunsu gaba ɗaya komai iri ɗaya ne.
Yana nan shi
Ba ganewa za a yi ba. Kuma suna ƙoƙarin riƙe azancin da Hausa take da ɗauke da shi.
Sosai.
In kana so ka ji Hausa sosai da azanci a ciki, to ka samu ba maguje wanda yake ƙauye yana zaune yana maguzancinsa, to Hausa tana nan a tare da shi.
Allah ya gani.
Ko an taɓa yin wani baƙo, wani ba maguje, wani baƙo. Baƙon ya zo ya zauna ya daɗe. Ya ga ya daɗe bai tafi ba, lokacin sanyi ne. Sai zai hura wuta a ƙofar gida. Sai ya sako babban riga ba wando. Yi mai gidan fa. Baƙo ya zo ya zauna yana jin ɗumi, sai ya zo ya tsuguna kusa da baƙon gaba da gaba yana kallo shi, suka sa wuta a tsakiya. Ya saki ya ja babban rigar, sai baƙon yake ganin tsaraicinsa. Sai baƙon ya ce mai gida, ya ce na'am, ya ce ka yi wawan zama fa. Sai haka ya leƙa sai ya gyara rigar sai ce ai ba wawan zama za ka ce na yi ba, sai ka ce na yi tsirara. Ai wawan zama shine baƙo ya zo zauna ya ki tafiya. Kaga ya kore shi da kalmar ya yi amfani, kalmar wawan zaman ya ce amfani ya mai damar kayansa, kuma dama ita yake so ya amfani da ita, shi yasa ya yi shirin haka.
To ita wannan idan an ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, ba ana nufin kuma ba za ta samu wata ma'ana ba ne. A kamar hikima ce yadda take nuna cewa Qur'ani ɗin nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, ai harufa ne suka harhaɗa kalmomi, suka harhaɗa maganganu. To idan waɗansu suna shakku suna kokonto, to su ma su je su haɗa. Ai Larabawa ne su, sai amfani da harufan su haɗa. Kuna ganewa? Sannan bincike ya nuna cewa yadda aka rubuta su su uku nan, kowanne yana gaban ɗayansa. Alif shi ya fi yawa a cikin Ƙur'ani, sannan lamun, sannan mimu. Kun gane? An yi bincike an tabbatar da haka. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kun gane mahallu shahid? Can wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Nan kuma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kun gane? Ai ya ce ne wa akhrajal hadithaini al-Imam Ahmad fi musnadihi ko wa fi jami'i at-Tirmidhi min hadith Asma binti Yazid anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ismullahi al-a'zam fi hatayn al-ayatayn. Ayoyin ne guda biyu su ne waɗannan, ko da na Bakara da Ali Imran. Haka ne? Aya ta 1 zuwa ta 2. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun sahih. Wannan hadithin ne hasanun fi wajhin sahih fi wajhin akhar ko wa fi Musnad al-Imam Ahmad, a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, littafin da ake cewa Musnad shine wanda za a rubuta shi da tsarin ba irin haddathani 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 ai ta tafiya ana ta abin nan ba. A'a, kamar sai a ce Aisha, sai ta kawo hadisan nan Aisha a kasan wannan kalmar da aka rubuta Aisha. Abu Huraira, sai ta kawo hadisan Abu Huraira. To shi ake cewa Musnad. Kun gane shi al-Imam Ahmad yana littafin sa irin wannan ne mai wannan tsarin. Wa sahih al-Hakim, da kuma sahih al-Hakim min hadith Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira wa Anas bin Malik, da Anas dan Malik, wa Rabi'a, da Rabi'a ibn Amir dan Amir, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, annahu qala, lalle shi ya ce alizzu, haka ne, bi ya zal jalali wal ikram, ya'ani ta'allaqu kalma alizzu, kuma kale bi da ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci, ma'ana ku makale da wannan wajen addu'a, ya'ani ta'allaqu biha, ma'ana ku makale da wannan, walzamuha, ku lazamci wannan, wa dawamu alaiha, ku dawama akan wannan. Kun gane? Wato idan ka samu wasu kalmomi na addu'o'i ka haɗa su, babu wani abu a ciki na ba daidai ba a ciki, ba za a ma iyaka a kansu ba. Kun gane abin da nake nufi? Wato ka samu wasu kalmomi, misali sunayen Allah ne da suke abin nan tsarkaka, ka same su, ka faɗe su, ka faɗi wasu ayoyi na Ƙur'ani misali, ka yi tawassuli da su, ka yi addu'a, ba za a ce maka a'a ba, dai babu wani abu na sabo da ka haɗa a ciki. Kun fahimce ni? Saboda haka akwai wasu da suka yi wani da ya shirya wata addu'a ya yi ta, ya ce wallahi ya ci nasara sosai da ita. Ayatul Kursi ce ya karanta ta ya gama, ya ce as'aluka bi haqqi hadhihi al-aya al-karima wa ma fiha min al-asma al-azima. Sai addu'arsa, ya hayyu ya qayyum ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram. Ya ce wallahi sai ga bukatarsa ta biya.
Allahu akbar.
Ya ce babban abin da ma Allah ya taimake shi da wannan, ya ce wallahi suna tafiya a hanya ne, yan fashi sun tsara hanya. Ya ce wallahi ya kama karanta wannan addu'ar, ya ce wallahi sai aka ƙyale su suka tafi. Ne to ya ga nasara. To abinda Malam Ibn Qayyim ya faɗa a baya baya sai a sake haɗa da wannan, ko ya zama akwai cikakken zuciya ta tunkara Ubangiji ko wajen addu'a. Haka ne?
Na'am.
Akwai abokina, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Malam Isa.
Alƙali.
Eh, alƙali. Akwai lokacin da ya tafi Libya don ya yi karatu. To ba wai a gwamnatance ya tafi ba. Kuma lokacin ana shiga ta barauniyar hanya ta Nijar, abu hamada a tafi. Irin wannan hanyar ya bi ya tafi. Ya ce lokacin ma da ya je wallahi akwai wani littafinsa Kitabul Iman na Malam Ibn Taymiyyah. Ya ce ai wani Ɗan Libya, ɗan Masar, ya masa bayani, ya ga littafin, ya ce masa wannan littafin nawa? Ya ce nawa ne. Ya ce to ina baka shawara kar ka kuskura ka shiga da shi Libya. Ce wallahi in ka shiga da shi Libya za a kashe ka. Ce irin wannan littafin aka ganka da shi wallahi kashe ka za a yi. Ya ce fa, ya ce 'yan Egypt su ake bari ma suna barin gemu. In aka ganka da gemu kawai mai tsatsauran ra'ayin addini ne kai. Ya ce za a hukunta ka. Ya ce wallahi yana son littafin haka ya tona hamada ya sa shi ya binne. To da ya je abin da zai baka wannan wanda har muka daɗa jinjinawa cewa jami'an tsaro na Najeriya suna da ƙoƙari na aiki. Wato ya shiga makaranta wata jami'a, akwai wani yaro da ya karatu a SAS. SAS. Mun haɗu da shi lokacin yaron. To yaron yana can Libya lokacin yana karatu. Sai ya shiga jami'ar neman sa. To dama ba za ka je ka kama zirga-zirga ba passport ba wani wata shaida. Yanzu nan za a kama ka, duk inda ka motsa jami'an tsaro suna binka. Ya ce wallahi ana ta bin sa cikin jami'an nan duk inda ya kwana har ya gano wani mutum kawai shi yake bi. To dama kafin ya shiga da aka gaya masa cewa akwai doka da ƙa'ida da waye, sai ya samu wani ɗan Sudan, wani ɗan dako, sai ID card ɗinsa. ID card ne gashi nan Hamal aka rubuta a jiki. Hamal ɗan dako kenan. Ya sai ID card ɗin ya abin nan. Da an tsaya an tambaye shi sai ya nuna ID card ɗin. Ya ce wallahi kaga ba mu yi kama da shi ba, na karɓi ID card ɗin na gani. Ya ce amma ba sa tsaya su kallon ƙwarilla su kalli hoton su kalle ni, ni ne ko ba ni. Ya ce wallahi da na ba su kawai suka haka suke nan su miƙa mu. Su ce yalla sai ya yi gaba. Eh. To suka bi shi har nan. Sai wani ya tambaye shi ce masa me kike nema a jami'an nan? Sai ce wajen wani abokinsa ya zo, wani abokinsa ɗan Najeriya. Ya ce a to kai ɗan Sudan ya aka yi kake wani ɗan Najeriya? Ya ce ai ni ma na yi karatu a Najeriya, daga Sudan aka tura ni, iyayena suka tura ni, 'yan Najeriya ne asalin suka tura ni na je na yi karatu. Mun haɗu da shi a makaranta ne, makaranta ya SAS da muka haɗu da shi, a nan na san shi. Sai aka ƙyale shi. To wajen dawowa, mahallin shahid shine wajen dawowa. Ya ce wallahi duk inda kuka zo za a zo a yi bincike. A gefe can ga mota irin mai raga-raga wadda ake kama masu laifi a zuba shi. Ya ce an faka ta. Ya ce ana bin komai naka, ana bi da dukka ana dubawa. Duk wanda yake da matsala ya ce wallahi za a sauke shi a tafi da shi. Ya ce kuma 'yan Najeriya a lokacin, 'yan Libya ba sa son ɗan Najeriya saboda gani suke kawai ɗan leƙen asiri ne. Wai ai kuna da man, suna da man fetur, kuna da man fetur, mai kawo ku ƙasar su? Leƙen asiri ne, eh leƙen asiri ne ya kawo ku. Ya ce wallahi da suka shiga aka zo wata mota, wasu masu bincike na kwakwa suka kamo bincike su biyu, sannan yi su bi wannan layi, su duba wannan, su duba wannan, su duba wannan. Ya ce wallahi duk addu'a da ya sani sai da ya karance ta ranar. Yana ta roƙon Allah akan bai da wata takarda shi in ba nan ID card din ba nan. Kuma ya ce wallahi wanda ya ga yana binciken bai kwakwa ne sai ya karewa abin kallo ya kalle ka. Daga kai ne ko ba kai ba ne. Duk wata takarda ta ka sai ya gama duba ta. An na tsaye ba sauri suke yi ba. Ya ce wallahi na ta addu'a. Ya ce to Allah ka san ba ni da kowa mai taimaka min sai kai. Ba wata dabara da zan iya yi sai kawai yadda ka yi da ni. Saboda Allah ka ƙwace ni daga hannun waɗannan mutane. Ya ce wallahi tallahi yana zuwa daidai kansa zai tambaye sa. Sai ce masa antum tulaka. Sai ya juya kawai ya tafi. Eh, wallahi sai ya juya ya tafi.
Allahu akbar.
Ya sha addu'a. Wallahi yana zuwa wallahi shi zai tambaya. Wallahi sai ya ce antum tulaka. Ya juya ya tafi. Eh, shikenan. A ko da kamar fita kawai kamar rere ce ka nuna wa Allah shine isasshe. Gaskiya haka zaka ci nasara.
Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Eh.
A Dubai nan taho.
Na'am.
Sai ya zama COVID-19 ɗina ba a turo min ba ka'ida, kuma ba za ka tashi ba Sai da shi.
Sai da shi.
Saura awa 2 Yau zan taho, sai ya zama ba a turo min ba.
Za ka yi wannan.
Saboda haka sai aka ce in koma gefe. Ba a gaya min matsala ta ba.
Eh, baka san meye ba.
Yawwa, nake ta abubuwa na. Sai wani ɗan sanda sai ya zo, sai ke tambaya wannan me ya faru. Sai nake jin yana gaya masa cewa ai ba a turo da COVID-19 ɗinsa ba. Nake ji. Kawai sai na fita ce inna lillahi.
Sai addu'a.
Wallahi sai addu'a. Ɗan sandan nan bai san ni ba, bai san shi ba. A gurin Ni ina ta addu'a ta. Wallahi shi ya rinka mun shiga da fice na ya za a turo da wannan COVID-19. Da ka'ida guda uku za ka yi. Sai na yi guda ɗaya.
Eh, ba kai biyu ba.
Ban yi biyu ba. Sai shi ne ya mun ƙoƙari ya sa kawai aka rubuta.
Wai na cikin nan da ake cikewa?
Eh. Na yi ta addu'a malam, addu'a nake. Duk abin da na zan yi addu'a
Kai.
Wallahi malam, Allah ya sauƙaƙa abun. Da ban wannan addu'ar nasa ita ta cece ni. Ni ba abin da zan yi asara akalla bai wuce 300,000 ba.
A a
Saboda na farko zan yi missing flight. Kuɗin da na siya na yi asarar su, sannan in koma sai na ƙara sabon lali na shigo a airport.
Kai.
Amma addu'ar nan da na ta yi.
Sai Allah ya baka nasara.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wala quwwata illa billah. Zubawa nake.
Kai daidai.
Zubawa nake.
Kai daidai.
Wallahi aka ce kawai zo in tafi.
Zo ka wuce.
Wallahi zo in ci.
Kun gani?
Allahu
Saboda haka mahallu shahid kenan akan wannan miki.
Wallahi.
Zan gani. Ya jama'a, mu tsaya a nan. Sai mu tashi ƙara Tirmizi ko?
Na'am.
Hadha hadithun hasanun sai. Sai mu tashi wa fi Musnad al-Imam Ahmad din. Ko insha Allah.
Na'am.
Ai malam, kamar akwai wani abokina.
Na'am.
Shi daidai lokacin da aka hana a caɓan nan. A caɓa yake yi ana garin. Asali yana cikin dai yanayin rayuwa.
Allah sarki.
Wallahi malam, aka ranta mai kuɗi ya tafi Saudiya. Da ya je Saudiyan nan wata ɗaya zuwa na biyu. Askara suka kamo shi.
Kuma gashi rancen kuɗi aka bashi.
Rancen kuɗi ne. To abun da ya faru. Ƙarshen al'amarin. Wallahi addu'a ce ta ƙwace shi. Saboda har